Suke yi abin tsoro ne. Wato 'ya'ya kamar suna bayyana mana asalin ɗabi'ar iyayensu kenan. Idan ya tabbata haka ne, lallai ba ƙaramin hatsari ba ne al'ummar musulmi suke ciki a cikin wannan lamari. Duk wani abu mai kyau ɓoye shi ake cikin mutunci, balle mutum mai daraja, babu daraja sam ga mace musulma ta bayyana tsirara. Wannan shine asalin ƙauyanci da duhun kai, jama'ar musulmi, wannan ba abin koyi ba ne, a yi hattara. Sannan ina ganin wauta da rashin kishin samarin da suke kwaɗayin auren 'yan mata da suke yawo tsirara kamar abin sayarwa ne aka kai kasuwa domin kowa ya gani, idan ya bashi sha'awa ya siya. Baka san wace irin mu'amala ta ba, ka je ka kwaso kanka damuwa. Ya kamata saurayi ya yi kishin macen da zai aura. Idan ka same ta da tarbiyya, ba ta yawo tsirara, bai kamata sai lokacin da ka zo za ka aure ta ba, sai kowane ƙazami ya kalle maka surar jikin mata ba. Allah ka shiryar da su. Inda Usman Mai Tanda Abubakar ya ce, zai fi kyau mu takaita a kan nasihar kaɗai, amma yaɗa ire-iren waɗannan hotuna na fitsara ba shi da amfani, kuma lallai duk wanda ya kalla sai kun yi tarayya da shi a cikin zunubin. Allah ta'ala ya shiryar da mu baki ɗaya. Sadiya Abdulkadir Mai Kanti take cewa, wai a ina za a koyo tarbiyya ne? Masarauta irin ta gidan Ado Bayero shine ke wannan shigar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tur kuma a sha, na ji takaici da baƙin ciki. Ke da za a ganki da kayan alfarma irin su atamfa da alkyabba. Gaskiya wallahi Hausawa kuma musulmai, musamman 'yan Kano, a sha. Abdulsalam ‘yan Umar yake cewa, ya fadar musulunci kuma surka ga shugaban ƙasa musulmi. Allah ka shirya al'ummar musulmi kuma ka ganar da mu gaskiya. Inda Hussaini Yusuf Shal yake cewa, lallai lalacewa musulmi yau akwai abin tashin hankali a ciki. Musulmi sun bar koyarwar addininsu, sun zamo ɗaliban Yahudawa. Shi yasa da ƙasƙancin da muke shiga yau a duniya sakamakon aikinmu ne. Lallai ba za mu fita a cikin wannan ƙasƙancin ba har sai mun koma kan haƙƙin addininmu. Umar Shayau Ginga yake cewa, ba kyau idan ba za ka iya hana su aikata irin wannan shigar ba, domin tun farko sun riga sun tasirantu da wannan ɗabi'a, ba za ka iya hana su ba. Inda Zainab Ali take cewa, ikon Allah, kuma shi mijin baya jin kishin yadda matar tashi ta fito ta bayyana tsiraici. Na tabbata da shiga ta musulunci tai da yawa za su sawa auren albarka, amma yanzu sai tur da Allah wadai. Ya Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Inda Safiyat Abdulhamid take cewa, ya Allah ya kyauta kawai za mu ci, kuma a haka ne ake tunanin aure zai yi albarka. Faruku Bello yake cewa, gaskiya wannan shigar ta yi muni matuƙa, amma Malam Datti, so da yawa idan abu irin wannan ya faru sai ka yi ta yaɗawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kaga wannan kuskure ne, ita barna idan ta faru ba a so ana yawan yaɗa ta. Ka gani ban san ma sun yi ba sai da kai wannan posting ɗin, kuma haramun ne duk wanda ya gani. To kaga sai a je wajen faɗakarwa a samu alhaki. Wallahi shine nake farin ciki wani lokaci idan ina free mode, saboda ba abin da kake gani sai rubutu, rubutun ma sai in kana buƙata za a karanta, amma shi hoto gaba ɗaya zai bayyana lokaci guda. Abdullahi Nura Ɗankim yake cewa, ya Allah muna tawassali da kyawawan sunanka mafi kyawu, ya Allah muna tawassali da addu'ar annabinka, ya Allah da imaninmu da muka yi da kai, ya Allah ba dan halinmu ba, ya Allah kar ka kama mu da laifin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Amin summa amin. Allah Ubangiji ya kiyaye. Allah kuma ya shirya. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel.